Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Dan Hisban nan ya kai ɗan jarida da matan fim kotu. Zina aka bari ya jawo masa jangon. Lawal Ahmad ya samu karuwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya aka yi wata 'yar balahira game da wani kwamandan Hizba a Kano da aka yi zargin kama shi da mata aure a ɗakin hotel. Kana daga bisani hukumar 'yan sanda ta wanke shi bayan sun ce sun yi bincike kuma sun gamsu da motsinsa a area hotel ɗin. Wanda rashin gamsuwa da motsin nasa ne yasa suka yi ram da shi. To a jiya jaridar yanar gizo ta Hausa 7 NG suka haɗa wani rahoto kan cewa shi fa wannan ɗan Hizba bai yadda ba, ya ma kai wasu mutum biyar ƙara kotu kan ɓata masa suna. Ga da yadda rahoton nasu ya zo. Hausa NG ta rawaito cewa Rimo, jami'in Hizba, ya yi ƙarar ma'aikacin Freedom Radio da wasu jaruman Kannywood a gaban kotu daga Umar Ibrahim Sani Mai Nagge. Kwanakin baya ne da aka yi zargin an kama wani babban jami'in na hukumar Hizba a wani otal da ke Sabon Gari tare da mata aure, har ma aka yi taya maɗiɗi da labarin a kafar yaɗa labarai da kuma shafukan sada zumunta. Sai dai kuma a iya cewa baya ta haihu, domin ko wannan jami'i ya ce faufau ba zai lamunci wannan ƙazafi da aka yi masa ba, kuma ba zai bari a kulla masa jakar tsaba ba. Don haka ya garzayo gaban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Goron Dutse, ƙarƙashin mai shari'a Malam Ismaila Garba Kofar Na'isa. Jami'in Hizba ya shigar da ƙarar mutane biyar ne da suka hada da Yusuf Ali Abdallah na gidan Rediyon Freedom, sai kuma jaruman Kannywood da suka hada da Maryam Yahaya da Maryam Waziri, Nafisa Abdullahi, sai kuma Aisha Aliyu Tsamiya. Kotun da ta karɓi wannan ƙara tare da umarnin a sada waɗanda aka yi ƙarar da sammaci domin su amsa kiran kotu. Bayan fitowa daga kotun ne, ta bakin mai ƙara wanda ya zargin an yi masa ƙazafi tare da ɓata masa suna ya ce, ya zama wajibi a gare shi ya tabbatar kotu ta kwato masa haƙƙinsa. To, Allah ya kyauta. A nan kuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu ne. Domin wani labari ne muka ci karo da shi a shafin Instagram na Mufida Rashid, inda take bayyana yadda suke da wani mabiyinta da ya zina da budurwarsa a makabarta. Cikin rashin sani, kuma a ƙarshe abin ya zame masa matsala. Shi dai wannan matashi da ya aiki da Mufida saƙon neman shawara, ya bayyana mata cewa suna tare da budurwarsa a mota, suna neman inda za su dan fake su yi alfasha a cikin motarsa. Sai suka samu guri kuwa suka fara aikatawa. Sai bayan sun kammala hankalinsa ya dawo jikinsa ne ya ga gurin alama kamar makabarta. Inda yake tambayar ta nan ina ne muke. Take ko ta bashi amsa da makabarta ce. Inda ya shiga mamakin cewa tana sani ita ta amince suka yi wannan danyen aiki akan matattu. Ita kuwa kamar yadda ya bayyana ko a jikinta. A sakonnin da ya ci gaba da aikawa Mufida, ya bayyana mata irin tashin hankalin da yake ciki tun bayan faruwar lamarin. Sai mafarki mafarki yake da koke-koke. Inda ya bayyana cewa yana yawan mafarkin wai gashi yayi alwala zai yi sallah sai ya gan shi cikin najasa. Ya bayyana baya iya bacci. Yana cikin tashin hankali. Mafi yawancin mafarkin da yake da kashi ko wata najasa yake gani a jikinsa. Da na mabiyan shafin na Mufida Rashid suka ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan lamarin. Inda wasu ke ganin kamar tana sanar ta kai shi cikin makabartar da wata manufa. Wasu na bayyana cewa ko tana da alaka da ƙungiyar asiri ko bin bokaye. Amma shi matashin ya bayyana cewa baya jin a yanayin da ta san hanyar bin malamai ma. Amma har kawo yanzu ita ko babu a tare da ita. Duk da tashin hankalin da abokin shaidancin nata ya shiga. Wanda a ƙarshe ya so ya sanar da iyayensa saboda ya kasa samun nutsuwa, amma aka bai shawara ya samu malaman addini ko da taimakon da za su iya bashi kafin magana ta kai ga iyayensa. Na so Mufidan ta bani damar zantawa da shi domin yi masa wasu tambayoyi, amma ta nuna baya cikin nutsuwa, kuma tunda sun yi magana haɗuwa da malamai har uku, a bari a ji mai malaman za su ce tukunna. Allah ya kiyashe mu aikin da na sani. Mu dai sake koma masana'antar Kannywood domin taya jarumi Lawal Ahmad murnar samun karuwa ɗiya mace da yayi, kamar yadda ya wallafa a shafinsa a yau, inda ya wallafa hotonsa tare da jinjirar gami da rubuta, "Masha Allah hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan. Allah ya azurta ni da samun ɗiya mace. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Dukansu suna cikin ƙoshin lafiya." Lawal Ahmad ya kasance mijin mace ɗaya da 'ya'ya uku, maza biyu mace ɗaya. Yanzu ya samu cikon ta huɗu, inda ya zama 'ya'yansa maza biyu mata biyu, da fatan Allah ya raya ya albarkaci rayuwarsu.